'Yan ƙunar baƙin wake suna ƙara ƙaruwa, haka zalika alƙunut ɗin da mutane suke yi tana ƙara yin amfani akan azzaluman shugabannin ƙasa Najeriya. Haɗe da fitowa social media da mutane suke suna tone-tonen asiri akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Lalle babu shakka yanzu haka 'yan ta'adda su Bello Turji sun fara kashe junansu a dangane da duk gyara irin na Najeriya da ake so a samar, wanda sojoji suka gaza yin hakan suka fara buɗewa kawunan su wuta, wanda kuma ake tunanin alƙunut ɗin da aka fara yi ce ta fara aiki a kansu domin sun fi kowa haɗari. Sannan kuma shugabannin ma yanzu haka suna cikin zulumi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin wannan maudu'i da muka ɗauko, sai ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika an samu shahararrun 'yan social media waɗanda yanzu haka suke fita suna barin ƙasashe domin su je su tona wa gwamnatin ƙasar Najeriya asiri waɗanda suke da ƙarfin haka, wanda daga cikin mazauna ƙasar Najeriya ɗin masu ma sun dage daga kan 'yan jaridu haɗe da marasa ƙarfi waɗanda suke da manyan akawun a TikTok da kuma Instagram da shi kansa a YouTube. Lalle babu shakka sun dage haɗe da nuna wa cewa gwamnatin Najeriya ta gaza haɗe da rashin iyawarta. Lalle babu shakka Dan Bello shine matashi na farko wanda ya fara bugar ƙirji wajen tona asirin irin almundahana da ake yi da kuɗin mutane haɗe da bayyana irin abin da gwamnatin Najeriya take yi wanda yake mara kyau. Wanda a jiya ya saki wani bidiyo wanda yake tabbatar da cewa ba ma shi kaɗai ba ne, akwai manyan 'yan jaridu waɗanda suke dafa masu kuma suke goyon bayansa, wanda a yanzu suka bashi girman sa duba da irin abin da yake yi babu tsoro, da cewa ba a ƙasar Najeriya yake ba. Yanayin yadda muka gane cewa Dan Bello ba a ƙasar Najeriya yake ba, wata sanarwa ce da ta fita daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Najeriya baki ɗaya, haifaffen jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya fitar da sanarwa yake buƙatar gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, da ta je ta kamo Dan Bello duk inda yake, duba da irin tonawa jam'iyyar APC ɗin asiri da yake. Wannan ne ya tabbatarwa da mutane cewa Dan Bello duk maganganun da yake faɗa gaskiya yake faɗa. Haka zalika shugabanni sun fara shan jinin jikinsu akan cewa talakawa dab suke da su ci gaba da yi masu bore, duk da cewa cewar yanzu haka ana kan boran na talakawa, amma a yanzu haka ana ta samun 'yan ƙunar baƙin wake waɗanda ba sa tsoron kamu ko kuma kisa a dangane da wannan gwamnati. Dama an ce babu kisan da ya wuce na yunwa, kuma wannan gwamnati yanzu haka tana kashe mutane. Sai dai a ɓangaren gwamnatin har yanzu bata ɗau wani mataki wanda ya dace ba da bayan yin zanga-zangar kawo wannan lokaci. Lalle babu shakka akan hakan mutane suka ɗau ƙudurin a addu'o'i tare da salloli na alƙunutin, duba da yanayin yadda suka san cewa ƙasar Najeriya ta shiga wani cikin wani hali wanda 'yan ta'addan ma da aka ce an kashe labaran ba su inganta ba, wanda aka ce sojojin Najeriya sun yi, wanda Joseph ya jagoranci hakan a matsayinsa na shugaban sojan Najeriya, wanda bayan waɗansu maganganu da 'yan social media suka gaya masa a matsayinsa na babban sojan Najeriya suka yi kiransa da ɗan daudu, haɗe da cewa sun kasa zuwa su maganin su Bello Turji a daji, za su zo suna addabawa mutanen ƙasa Najeriya haɗe da kawo musu waɗansu dokoki tare da cewa idan aka ɗaga tutar Rasha a cikin ƙasar Najeriya a yayin zanga-zanga to hukuncin harbi, wanda kuma babu wata doka wacce ta haramtawa ɗan ƙasa yin abin da yake so, musamman yanayin yadda shugabanni suke tsangwamar 'yan ƙasan, wanda suke nuni da cewa ba don komai suke ɗaga tutar Rashan ba, ba wai suna karkatar da a ita kanta girman Najeriya ko kuma suna kaskantar da darajar ƙasa Najeriya ba ne yasa ake ɗaga tutar Rashan. A tun wannan lokaci 'yan ƙasa suka maiwa da Joseph ɗin a shi kansa martani a dangane da abin da yake yi, wanda suka ce lalle babu shakka ba komai ne abin da ya sa suke ɗaga tutar ba sai don neman taimako da irin agajin da ƙasa Najeriya ta hana su a yau, su suke ganin ya kamata su roƙa a wajen wata ƙasar. Wannan ne dalilin su na ɗaga tutar. Lallai babu shakka waɗannan dalilai sun kai dalilan da za a ɗaga tutar ƙasar Rasha a Najeriya, wanda nan take saƙon ya ji wa shugaban ƙasar Rasha ya mai da martani a dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Najeriya, haɗe da bawa talakawan ƙasa Najeriya shawara ta yadda za su samu mafita, wanda ya lissafa mafitocin, wanda ya ce idan dai har ƙasa Najeriya tana so ta samu mafita dole sai an samu wani wanda ya zai yunkuri ya ga ya kwato 'yancinsa wajen shugabanni, ma'ana daga ɓangaren soja ko 'yan ƙasa an marginar da gwamnatin da take zalunci, sannan idan wata ƙasar za ta shigo domin ta dafa wannan shugaba da yake zalunci, tun da dama naɗin wata gwamnatin ne na wata ƙasar, to lalle a nan ne shi ma zai zo ya nuna ikonsa a cikin ƙasa Najeriya. Amma a yanzu wannan matsala ta mu ce mu ne waɗanda za mu yi maganin matsalar mu da kanmu. Daga nan ne su Ɗan Bello suka ci gaba da dagewa a dangane da nuna aibin wannan gwamnati a idon mutane.
Wanda kuma tuni al'umma ta gamsu da cewa wannan gwamnati azzalumar gwamnati ce, wanda babu ta yadda za a yi gwamnatin ta wanke kanta. Zalunci ƙarara yana bayyana ga shugabannin da suke mulkar ka, wanda kuma kai ka sani, su sun san zaluntar ka suke yi. A nan gaba dai lalle babu shakka 2027 babu wani wanda zai fito ya zaɓi jam'iyyar APC. Duk haka mutane galibi suke faɗa, sai dai an ce kafin lokacin za a samu canji wajen ganin cewa suna so su koma kujerunsu. Amma ana ganin duk wani ɗan halak ba zai manta da irin wahalar da ya sha a lokacin wannan gwamnati ba. To lallai babu shakka kuma ta ɓangaren alkunut, alkunutun da ake ya fara tasiri, inda manyan suka fara fitowa a tsakankaninsu suna tonawa kansu asiri, wanda yanzu haka mun hango tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun ya fito ya yi bayani. Haka zalika ya bayyana waɗanda suke karya tattalin arzikin Najeriya akwai Bola Ahmad Tinubu, wanda yake shine shugaban ƙasar Najeriya. Ya ce daga gindinsa dukkanin wani tugu da makirci yake fitowa da za a zalunci talaka domin su sa kuɗaɗen aljihunsu, wanda ya tabbatar da cewa idan da za a yi wa Najeriya aiki da irin kuɗaɗen da take da su, to haƙiƙa fa Najeriya sai ta zama kamar ƙasar London, wanda sai ma ta fi London, duba da London ba da arzikin kanta ma ta gina wannan birni ba. Idan ko Najeriya aka ce za a gina wani babban birni ko wani abu da ake so a samar na ci gaba, muna da arzikin da baya yankewa wanda Allah ya mana na man fetur. Shi kaɗai ya isa ya wadatar a gina Najeriya fiye da sauran ƙasashe waɗanda ake gani a yau a duniya. Lalle babu shakka wannan fassare-fassare da ake akan gwamnatin ya tabbatar da cewa gwamnatin tana samun kuɗi ne domin ta saka a aljihunta, wanda ɓangaren 'yan siyasa sun fara tonawa kawunansu asiri, wanda kuma ta wani gefen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya waɗanda suka addaba ƙasa Najeriya yanzu haka sun fara shiga hannu, ta yadda yaran Bello Turji faɗa ya ɓarke a tsakaninsu, ma'ana dai da Kacalle Ƙaura da kuma Kacalle wanda yake ba shi da wata inkiya. 'Yan yaransu sun je sun yo fashin shanu a tsakankaninsu, sun zo suna rigima wajen rabo, wanda aka cuci 'yan wata ɓangaren da wani ɓangaren, wanda suka fara buɗewa kansu wuta, wanda har suka kashe kimanin mutum 20-20 daga kowane ɓangare da raunata waɗansu, wanda hakan ya yi wa talakawan Najeriya daɗi ƙwarai da gaske, ta yadda 'yan ta'addan suka fara yin rikici a tsakaninsu a dangane da irin addu'o'in da talakawan ƙasar Najeriya suke, wanda ake ganin sun karɓo. Ba wannan nan ne abin da zai baka mamaki ba, sai ta inda 'yan ta'addan a kwanan bayan nan suka gama fitowa social media suna rabawa al'umma irin kuɗin da suke karɓa na fansa, wanda suke sa a tura da account number, da ka tura za a san ma kuɗi account ɗinka. Wanda akan hakan shugaban 'yan sandan Najeriya ya magana akan cewa ba zai bar wannan abu ya ci gaba da hauhawa ba. Lalle babu shakka ba iya wannan ne abin da zai burge ka da ya baka daɗi ba a dangane da addu'o'in da aka dukufa wajen Ubangiji. Abubuwa ne da dama nasarori suke fuskanto ƙasa Najeriya, irin yadda ta ɓangare guda kuma ake wa gwamnatin Bola Ahmad Tinubu gargaɗi. Wato dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta karɓi koken al'ummar Najeriya a dangane da hankalinsu da ya tashi kan yadda ake ɗaga tutocin Rasha, haɗe da bayyana irin fishin da al'ummar Najeriya suke da shi. Yanzu haka dai hukumar Ɗinkin Duniya, waɗana dai Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fara bayani ta yadda Bola Ahmad Tinubu in yana so ya yi mulkin sa salamun ƙaulin ba tare da wani fuskantar ƙalubale ba, to fa dole wa shugabanni da talakawa abin da suke buƙata. In ko ba haka ba, akwai babban ƙalubale a gabansa. Wanda wannan gargaɗi ne kyauta wanda aka yi masa, kuma haka zalika ana so dole sai yayi abin da ake so a cikin ƙasa Najeriya. To wannan duk darajar addu'o'in da ake yi ne da alkunut ɗin da ake. To masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarai.